Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to waɗannan rahotanni naka ne, yana da kyau ka tsaya ka saurara, musamman ma idan ka kasance ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso. Domin a yanzu haka mai sauraro, ka san cewa duk abin da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, to za mu iya cewa ya shafi ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa duk irin ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ne suke matuƙar taimakawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar don ganin cewa wannan ƙasa ta samu ci gaba a kodayaushe. Babu shakka ita ma ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana faɗi tashi wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a ƙasar Mali da Burkina Faso. Wanda ƙungiyar AES a kodayaushe a yanzu haka ake nazari da tunani wajen ganin yadda za a ƙara faɗaɗa wannan ƙungiya da kuma irin ci gaban da za a kawo sanadiyyar wannan ƙungiya a waɗannan ƙasashen. To a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Musoma da sanar muku da cewa a ranar yau inda Litinin ne ministan da ke kula da sha'anin ilimi mai zurfi, Farfesa Farmo Mumuni, ya jagoranci ta sakeyar motoci 17 makile da kayayyaki na 'yan makarantar boko, musamman ma ɗalibai da ke karatu a makarantar koyarwa kan abin da ya shahi wato aikin hannu da fasaha, ma'ana école professionnelle. Wannan na da cikin tsarin gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, domin ganin cewa ɗalibai sun gudanar da karatunsu cikin tsari da tsanaki da kuma kwanciyar hankali. Fatibu Bakar Ada na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Manyan motoci 17 da dakon kayayyakin karatu na ɗaliban makarantun nan boko, musamman ma wanda suke karatu a ɓangaren fasahar ayyukan hannu. A ƙarƙashin jagorancin minista mai kulawa da harkokin ilimi na ɓangaren fasahar ayyukan hannu da magatakardansa, ƙungiyoyin malaman makarantun nan boko da kuma ƙungiyoyin iyayen yara ne waɗannan motocin suka tashi zuwa jihohin ƙasar ta Nijar domin kaiwa waɗannan littattafan na karatun ɗaliban makarantun nan boko masu karatu ɓangaren fasaha dabarorin ayyukan hannu kakin koma makaranta da za a yi a ranar 15 da wannan wata na Oktoba. A lokacin da yake jawabin nasa, minista mai kulawa da fasahar ayyukan hannu Farmo Mumuni Ya ƙara da cewa godiya mai tarin yawa zuwa da magabatan ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani, Firaministan sa Ali Muhammad Lamine Zeine, da ƙoƙari, guri da kuma ƙudurin da suka saka a gaba na ba makarantun nan boko muhimmanci mai tarin yawa. A lokacin da yake jawabin nasa, magatakardar ofishin minista mai kulawa da harkokin fasahar ayyukan hannu shi ma ya taɓa batun cewa wayannan motocin 17 wayanda ake gani da suka tashi zuwa rarraba littattafan karatu da ɗaliban da ke karatu ɓangaren fasahar ayyukan hannu, wanda za a rarraba su a cikin jihohi, musamman ma jihohin da suke nesa da kuma dukkan faɗin jihohin ƙasar ta Nijar. Jihohin da suke nesa kama jihar Agadez da kuma jihar Tarifa, wayannan littattafan za su kai kaki lokacin shiga makaranta. A nasa ɓangare dai, Kimba Yahaya Iliyasu shine magatakardar ƙungiyar nan ta Ben ya ƙara da cewa dai alkawalin da shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Tchiani ya ɗauka ya cika, tunda a wannan shekarar za a samu sauƙi da sassauci da ɗaliban makarantun nan boko har zuwa iyayensu a ɓangaren littattafai, inda ya ƙara da cewa wayannan kayayyakin lalle a gabansu motocin sun tashi inda za a rarraba su a cikin jihohin ƙasar Nijar, musamman ma a ɓangaren makarantun nan boko na gwamnati, wanda kowane ɗalibi zai samu littattafansa wanda zai ba shi damar yin karatu a cikin kwanciyar hankali. A taƙaice dai za a iya cewa batun koma makaranta na shekara 2025-2026 wanda za a yi a ranar 15 da wannan watan na Oktoba, komi ya kammala a ɓangaren gwamnati, a ɓangaren littattafan karatu da kayayyakin da za su taimaka ma ɗalibai su yi karatu a cikin kwanciyar hankali za su isa a dukkan faɗin jihohin ƙasar ta Nijar.
Har yanzu kan mutum da shayi wato sha'anin ilimi, inda sanin kowa ne gwamnati ta ɗauki alwashi tare da yin shela zuwa ga dukkanin al'umma cewa ranar 15 ga wannan wata na Oktoba ne in Allah ya so ɗalibai za su koma a cikin makarantun nan su na boko, biyo bayan hutu na watanni 3 a cikin gidaje, domin saka tsari da kuma gudanar da karatu cikin yadda ya kamata zuwa ga ɗalibai. Gwamnati a kowace shekara, kamar da zamo al'ada a gare ta, takan taimaka ma ɗalibai da kayayyaki na 'yan makarantar boko, musamman littattafai da kayayyaki iri daban-daban. Akan haka ne ministar ke kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta jagoranci rarraba wato kayayyakin a cikin jihohi, wanda kuma shine karo na biyu. A bikar aikin mu Fati Bubakar Ada na rikiyar karin bayani a cikin wannan rahoto.
Zagaye na biyu na rarraba littattafai na karatu da ɗaliban makarantun nan boko game da koma makaranta na shekara ta 2025-2026 a ƙarƙashin jagorancin minista mai kulawa da harkokin ilimi Dr. Elizabeth Sherifa tare da rakiyar tawagar nata. A ɓangaren dai ƙungiyoyin malaman makarantun nan boko, ƙungiyoyin uwayen yara da ma ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasa. Wannan dai karo na biyu wanda za a rarraba littattafai a dukkan faɗin ƙasar Nijar, musamman ma a jihohin da suke nesa kama jihar Agadez, jihar Diffa da kuma jihar Tawa da Maradi, wanda wayannan motocin za su kai littattafan wanda za a rarrabawa a cikin ƙauye, birni da kuma wuraren da ya kamata a ɓangaren makarantun nan boko na gwamnati. Lawali Isufu yana ɗaya da cikin mambobin ƙungiyar malaman makarantun nan boko, ya ƙara da cewa
Muna godiya ƙwarai a matsayinmu na malaman makaranta. Mun zo wajen reception kin kashi aji na biyu na kaya wanda aka kawo na aiki. Aji na farko an tura telemomi sun je a jiha-jiha, kuma ga shi Allah ya kawo mu alƙawalin da an ka yi, an ka ce akwai sauran kaya na tahi, kuma ga su mun ga an kawo, sai mu ce muna godiya ƙwarai. Kuma sai mu ce duk ƙoƙarin da ake mana ma wannan minista mai kula da ilimi godiya, da manyan shugabanninmu na musu godiya. Cikin kowane jihohi, jihohi guda takwas sun kumshi da kayyuna ƙanana da manya na 'yan firamare da na 'yan sakandare, da kuma littattafai na karatu da alli da biro da duk dai abin da ya kamata ɗan makaranta ya samu domin ya aikin shi.
A nata ɓangare dai minista mai kulawa da harkokin ilimi Dr. Elizabeth Sherifa a lokacin da take jawabin nata ta kai godiya da ban girma da magabatan ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasar Nijar General Darmi Abdurrahman Tchiani da
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa a yanzu ana ta fatan alkhairi dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a kodayaushe suna samun ci gaba, musamman ma wasu suna bayyana cewa ba a taɓa tunanin cewa za a samu ci gaban da aka samu ba, sakamakon yadda maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke ta maganganu a kan lamarin. Babu shakka duk wanda yake bibiyar labaran ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san cewa irin abubuwa ne suke faruwa masu muhimmanci, da kuma yadda kowa da kowa yake bayyana ra'ayinsa dangane da yadda ake gani ya dace a ce a dawo da tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Bazoum. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa bai dace a dawo da shi ba, domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa akwai 'yan matsaloli da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka ji irin sababbin ci gaban da suke shigowa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana alfahari da haka ko kuma baka alfahari da haka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.